Bismillah. Bismillah, zauna.
Thank you.
Ina zuwa. Sai ka faɗa.
Wallahi gaba na faɗuwa yake uku uku.
Me yasa?
To ai gani nake kamar za a samu matsala.
Wallahi ka damu, babu wani matsala. Umma tun kafin ta kanka tana son ka.
Da gaske?
Wallahi.
A. Mama?
Na'am.
Na yi ne.
Ina gajiya. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kai, sanda zuwa fa. Ai muna ta jiran zuwan wannan ranar. Allah sarki. Muna ta ganin abubuwan arziki, baka gajiya da wahala?
A haba mama, ai babu komai.
Allah ya saka da alheri.
Ai an ce sayan nagari mai da kuɗi gida.
Haka ne. Allah sarki. To, ga dai Fadila nan kullum ba ta da dai wani zance. Bilal, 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 in ce ke ba kya gajiya ne? Allah dai ya sa yanda dai take dai ambatan ka kai ma haka dai take a cikin ranka.
A sosai mama, ai ila ma in aka gwada a mizani a ganawa yafi nata.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin amin.
Allah ya bar ku tare. To, ni bari in koma daga ciki in ƙarasa aikin da nake yi.
To mama, na gode.
To ka gaida gida.
To za su ji.
Yawwa.
Yawwa.
To har yanzu gaban naka faɗuwa yake ni?
A'a. Na lura dai daga yau na zama ɗan gida kenan.
Ai dama can kai ɗan gida ne.
Na lura da haka, yadda na ga ummanki ta karɓe ni, to na tabbatar da yanzu ko ba nan zan iya shigowa kai tsaye.
Wallahi dama tun kafin ka zo Umma na san ka.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke akan maganar turo magabata na idan har kin bani dama.
Don Allah, da gaske?
Da gaske nake yi. Kawai rana za ki saka, ni kuma zan je in gaya musu.
Na amince. Dama can wallahi Bilal wannan ranar kaɗai nake jira ta zo mu.
Haba Farida, shaf shaf.
Ka san ba za ka iya ba ka mai da kai a Auta, me za a zuba mana?
Abin da na ce ma, yauwa, biredin 60, kwai guda biyu, sai ruwan shayi empty mai zafi amma.
Dan daga bi haka.
A'a, mai zafi nake so sosai.
To ai ka abaka ya kona maka baki. Nawa nawa ne kunun?
50 50.
To ba ni guda. Kunun? Yan mata ke. Kai. Kai!
Haba, haba, wannan wani irin rayuwa ne?
Ɗaya! Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba ƙone ba.
A gaskiya garin nan na zalunta ta.
Wa ke zalunta ka?
Kai mana. Bai wannan masifa ce, wannan jaraba ce, wannan gaza'i.
To ka koma gida mana. No nake jin masifa irin wannan.
To na koma gidan me zan ci?
Da ka san babu abin da zaka ci aka ɗauko ka aka min nan gurin. In ka zo soya kwai sai ya ƙone. Duk abin da zaka yi mun ba daɗi fa nake ji ba. Zama nake da kai saboda yan uwantaka.
Ai to ai.
Ilu, wallahi ka shiga uku da son mata. Kai ba haka kawai mutum daga ganin mace sai ya fita daga cikin hayyacin shi, ka je kana kasa ma yaro ruwan zafi a jiki.
Ka kalli mai kunun kuwa?
A kai dai ka ganta, ba idon kai ta ganta.
To shine sai ka zuba mata ido. Kuna nan gurin ai ta ɓoye muku ne. Ni na kalli abin da na gani.
To kaga abin da ka gani, to gashi ka aikata abin da ka aikata kuma. Sai ka je ka kai shi kemis.
Dan Allah ya shiru. Kai kai.
To kin daina sai da awara yanzu kenan kun koma harkar kunun zaki.
Wai kai Ilu ba za ka ba mu shayin ba ne?
Dan Allah ka bari in gama da yarinya na haɓaka.
Wai Ilu, ina sha yana da sa ka fifita mu.
Ba zan sa ba.
Wallahi ka san an riga an samu ci gaba ne, a wani da naira 10 10 ne, yanzu kuma kunu naira 50 50.
Ai ban sani ba ma dai in kin fita tallan yaushe ke dawa.
To shikenan Ilu.
Eh.
Ga wannan ka sha, ni ma ina buƙatar ƙwai in na dawo.
Ba komai. Allah ya saka kin samu ai. In kin daɗin ki biyo ta nan gurin.
To shikenan, kaka dawo.
Ki biyo eh.
Dan kama mun bawan Allah.
Allah. Dan Allah ka shiru ka.
Wayo Allah ka fara min ciwo.
To na fama ma din.
Godiya ta.
Na fama ma dan dai ka ja mu baɗi. Ki gaida gida. Na gode, ki gaida gida. Allahu akbar.
Wai kai Ilu mu tashi mu tafi ne?
Yanzu zan ba ku ai ba ga gashi an bani kunu ba. Kaga kunu ya koma sai da shi kuma da dogon riga tsaf tsaf.
Malam Ilu zaka ba mu kayan nan ne ko ba zaka ba mu shayin nan ba ne saboda Allah?
Dan Allah ku yi haƙuri mana. Haba me haka ne?
Haba! Kawai ka samu ci a gaba kawai kana har ta wuce can kana ta binta da kallo.
Yanzu dan Allah in ban kalle ta ba zan kalla. Kai zan kalla.
Fa samun kwai biyu ka tabbata an samun albasa da yawa a ciki.
Kwantar da hankalinka yanzu ne za a gama shi.
Kwai biyu kawai ya zama tashin hankali.
Kace da albasa ko?
A sa albasa da yawan gaske kuwa a ciki.
In dai albasa ce in wannan kace in saka ma ita wallahi zan saka ma ita ce.
Wallahi ka yanke ta du ka zuba mun ciki.
Zauna kuna taiwa mutane faɗa.
Haba Ilu, yanzu wannan ya kamata? Ya ni da za a min shayi shi fa me ya ce a masa ne kwai ne fa za a soya kuma dadewa za a yi.
To jira mana, ka san masifaffe in ba a sallame shi ba sai ya fa mutane da masifa.
Yanzu ka yanzu a irin azuncin ka yarda ai wannan abu.
Dan Allah ka jira.
Ilu inna lillahi wa
Mu ga hannun mu gani, mu gani. La ilaha illa dan tsaya, dan tsaya, ya haƙuri.
ya daba mishi wuka, ya sa mai wuka a to wannan ba ta ba a ciki.
Dan Allah dan annabi kai haƙuri. In na gani Allah ya wallahi ban gani ba.
Wai a ce mutum daga ganin mace shikenan sai fita daga hayyacin shi.
To sai ya kai shi asibiti. To waye bai san mata? Ta haji ta fito fili wallahi Allah na sani.
Ka kai shi kemis.
Ya haƙuri.
Wuce ku je kemis, ku tafi kemis.
Ka san raina ba mu je. Ka kula da gurin.
Eh, ku je kemis.
Kai hannu. Na lillahi.
Haka kawai. To kai kuma zaka soya mun kwan guda biyun koko ba haka ba?
Kaga mallam ka jira mana a'a.
A'a.
Yanzu ba na sai ni sai da na yi.
To ka zama babban mutum kenan.
Insha Allah.
To soya mun kwai na guda biyu.
Da Allah kai ruwa ba. Me haka? Haba dan Allah ka daina wannan.
Mama, ba mu zo ba. Waya na nuna, mama da.
To sai me? Dan Allah dan annabi kai.
Waya mama da.
Malam, malam dan Allah kai haƙuri. Wannan ihun kana tara mutane ne. Dan Allah kai haƙuri.
Mama da.
Kai wani irin mutum ne kai ne ba za ka kai hada To kai haƙuri mana.
Dole ka gano ka ga ba za cire maka.
To na gani me zai maka?
Waya.
Kai haƙuri.
Bai cire maka ga.
Eh bai cire ba sai yana nan gaban nan bari ga gurin nan mun zo.
Bai cire. Waya.
Hankalinka yanzu ya kwanta. Dan Allah kai shiru ka daina.
Kaga kan.
Ba teloli ne nan gurin.
Kuma. Tela.
Gana ga gurin nan Dan Allah dan annabi kai.
Mama da, mama da.
Wannan wace irin masifa ce? Sannan ku dai. Mu je mu je mu je mu je.
Mama da. Gashi mai mun.
Lafiya?
Mu je. Me ke mata? Shigo daga ciki tukuna.
Gashi mai mun.
Yaya me haka malam, lafiya?
Eh wallahi abu ne ya faru mu dai muna tsaye sai ga yan daba a guje da makamai suka zo in gaya miki daidai gurin teburin shayi na suka saka sara shine ya daga hannu haka zai ba su haƙuri jiki ke kat aka zira masa shine abin ya faru.
Inda ba.
Eh kai shiru mana ni zan yi bai. Shiru ba. Eh wallahi yan daba. To shine nace bari a zo nan din a dan sa masa magani yadda dai ta yi.
Gaskiya malam, ba zan iya handling wannan issue ɗin ba. Gara ma da a ce kun zo da 'yan sanda ko kuma report cewa sun san da wannan haɗarin. Amma duk da haka shawaran da zan baka, ku tafi kawai asibiti.
Eh eh.
Asibiti. Wallahi ni ba zan je asibiti.
To waye zai kai ka asibiti? Ni zan kai ka asibiti baka da hankali?
Asibiti ba.
Yi shiru ba za mu je ba. Ki daɗe. Ba zan iya zuwa asibiti ba. Ina roƙon ki alfarma ki wannan abu saboda ni din da kike gani shi nake sayarwa. Ina zan kai kuɗi na asibiti a je a cinye mun akan kawai saboda an sari mutum a hannu. Ni wallahi ba zan iya ba.
Eh to haka ne, amma gaskiya gara ku je asibitin zai fi.
To shikenan je ka ni dai ba zan kai shi asibiti ba gwaran
Eh?
Yi haƙuri, sannu.
je in saka masa zuma.
Wallahi to. Ni ba inda zan je gaskiya.
A'a mu je za a sa ma zuma da Allah.
Ni wallahi amma ya ka biya na.
Eh na ji zan biya ka tashi ka je tashi.
Sannu, yi haƙuri.
Eh tashi wallahi sarki kaga ta ji tausayi ita ma dan jira na a waje. Jira na a waje mana. Dan Allah ka jira na a waje je ka. Ah dan ki daɗe. Ashe a nan kike. Allahu akbar wa ai ba san a nan kike ba.
Ai ni ne ilimin shayi nan wajen shayi da ake wuce, in zaki wuce na kan ɗaga miki hannu, amma sai na ga baki kula ba. Wallahi ina tare da zuciyar wata rana dai Allah zai haɗa mu bayyana miki abin da ke cikin zuciyata wallahi.
Malam, kana dai mun tambaya, ni fa matar aure ce.
Dan Allah ne zaka fara dafawa. Indomi biyu, kwai huɗu.
Kuɗin fa?
Kai kana da matsala wallahi. Daga an yi magana kuma sai ka kullun sai ka magana kuɗi, ka magana kuɗi.
To ba mai biya ake gaya wa abin nan, in kana biya zan ce maka kuɗi ne?
Baka zakka ne?
Zakka kake magana? To na tara ne da zan yi zakka? Haba da Allah, ka ba da kuɗi abin nan, ni ba zan dinga danna maka abinci ba baka biya wallahi tallahi.
To na ji naira 600 kake bi na.
Dawa?
Shida.
In aka haɗa da wannan fa?
900 kenan. Na ji. Zan biya.
Ka rage cin bashi. Wallahi mutuwa ake.
Ha'a, garin yaya?
Wallahi mutuwa ta yi.
To me ya same ta, ko dai mai ne ya ƙare?
Anya. Akwai mai fa, ni dai ban san ina matsalar take ba.
To ai gashi nan ya ƙi tashi. Ai ko ina ga sai mun nemo muku mai gyara, saboda kin ga lokaci na da faman tafiya kuma mu suke jira yanzu.
Karamar magana za ta zama babba.
Mu fita kawai mu nemi mai gyara, don mu suke jira wallahi. Ga inda za mu same shi kawai. Za mu samu mu tambaya. Taɓi jam.
Na ce me kika ce? Hello? A'a, yanzu zan je mana, ina nan ina wani aiki. Ke kina da matsala wallahi, kake ma haka mana, bari zan zo. Komin yamma zan aro.
Ina yini?
Ina gajiya.
Na gaji a aiki. Da Allah ya haƙuri, tambaya muke, ina za mu samu bakaniki?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi motar mu ce ta mutu.
Bakanike?
Eh.
Eh, akwai wani a nan baya.
To, da Allah ko zaka raka mun wajen? Ya haƙuri.
Ina da uzuri amma dai bari in taimaka muku, rufe motar mu tafi.
Kulle motar mu je.
Hada ina da uzuri wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri malam.
A'a, tunda kika ce taimako dan annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yau sannu dai.
Yawa. Dama wannan da Allah ya mana kwatancen garejin nan, motar mu ce ta ɗan mutu tana nan bayan layi, da Allah ko za mu iya zuwa ka ɗan duba mana me ya same ta?
Sai dai kun zo kuma aiki ya mun yawa. Bari amma akwai Bila a bayan nan, ki ɗan same sa. Ina kamar ya idar da abin da yake zai duba miki.
Bilal.
Bila.
Ok to, bari mu gan shi mu je. Salamu alaikum. Sannu. Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa, da Allah motar mu ce ta ɗan lalace?
Shine wannan abokin naka ya ce mana wai mu zo wajen ka zaka gyara mana, yana dan nan bayan unguwa.
Ok, to ina zuwa minti ɗaya.
A bakin jiranan da ake yi ni wallahi kan masu ma mu zo ma mi latti.